Uwanmu 'yan Najeriya, yau dai bari in faɗa muku ta gaskiya da baku sani ba tsakanin ku da al'umman Nijar. Wannan bidiyon ina so a yaɗa shi, a tura shi ya shiga cikin saƙo da lungu na ƙasar Najeriya, tun kama daga malumma, 'yan siyasa, sarakai, talakawa, masu hankali da marasa hankali, surtu waɗanda da shugaban ƙasar Nijar, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, baban talakawa wanda yana so kuma su ma suna son shi, da ya fito a ƙarshen shekara ta 2024 ya tona asirin wasu azzalumai daga ƙasar Najeriya. A ƙarƙashin wannan sai aka turo wasu malamai karnan farauta na 'yan siyasa da kuma wasu 'yan gabagaɗi na cikin gari, suka fito suna ta zagi, suna ta zagin shugaban ƙasar Nijar. Yau kimanin kusan wata guda ake kurare, har yanzu wannan wuta bata mutu ba a saman TikTok. Ni Al'amin Ali na fito ne yau in gaya muku wata gaskiya wadda ba ku santa ba. Gaskiya ce wadda ba ku santa ba. In tadda ku daga bacci idan kun saurari wannan bidiyo, idan kun farka daga baccin ku, barakallahu fikum. Idan ba ku farka daga baccin ku ba, wannan ruwan ku ne. Na farko, mu tsakaninmu da 'yan Najeriya, Najeriya dama ta rabu kashi uku. Akwai can kudu, akwai nan arewa, arewa biyu take, akwai na can wajen Kano nan, akwai na nan baya baya su Sakkwata, wannan zilleta ni ga hananin sunan ga can, kun san wannan yanki dai, kun ga ta rabu kashi uku. Mu 'yan Nijar, mazanmu da matanmu, yara da manyanmu, dattizawa da ƙanana, iya soyayyar da za mu nuna wa ma 'yan Najeriya, mun nuna muku soyayya kowace iri. Mawaƙanmu ba su da daraja irin yadda naku suke da daraja gare mu. Malumanmu ba su da daraja irin yadda naku malumma suke da daraja a gare mu. Komai da komai mutanen ku yadda muka ɗauke su ba mu ɗauki mutanen mu. Wagga gaskiya ce, period kuke cewa da turanci. Idan ban yi daidai ba, dama ni ba bature bane ba, ku gyara mini. Yadda za mu nuna muku soyayya, tsantsagwaron soyayya, mun riga da mun nuna muku. Amma a ɓangaren ku mafi yawanci ana samun kashi 75 akasin haka, sai dai ƙiyayya take biyowa baya. A lokacin da shugaban ƙasar Nijar ya fito ya wani bayani na tona asirin waɗannan mutane, makircin da suke so su kulla, da yawan kuda suna da hankali cewa za su yi aje a binciki wannan maganan da shugaban ƙasar Nijar ya faɗa, gaskiya ne ko ƙarya ne. Amma da yawa sai suka tashi aka wanke musu ƙwaƙwalwa da sabulu kamar yadda aka saba da wanke da taliya, suka fito suna zagi. Yau wannan rikici ya kusan wata guda ana yin shi na fitar da shugaban ƙasar Nijar ya faɗi gaskiya. To ni wani abu da nake so in gaya muku, gaskiya ɗaya wacce ya kamata duk wani ɗan Najeriya ka sani, da mai ƙaunar mu da wanda bai ƙaunar mu, da wanda muke mutunci da shi da wanda ba ma mutunci, wagga gaskiya ce ka sani. Nijar yanzu ta riga da ta sha kan Najeriya. Ba wai magana ake cikin Najeriya, kamar cikin Afirka ma Nijar ta riga da darajarta ta riga da ta tafi sama. Turawan duk duniya in duk haɗewa za su yi wuri guda su ce za su ƙulla wa Nijar makirci, mun dogara da Allah, kuma kowa ya sani Allah abin dogaro na, kuma kowa ya dogara da Allah. Mun dogara da Allah, muna da yaƙini da tabbacin cewa adalcin da shugabannin mu suka zo da shi, da kuma son ƙasanmu da muke da shi, da kuma kishin da muke da ƙasanmu, Allah ba zai ba mu kunya ba. Duk turawan duniya in sun ka haɗu yau su sa mu Nijar makirci, ba abin da zai faru da ƙasar Nijar. Amma ku sani, wannan munaƙisa da ake ƙulla daga ƙasar Najeriya, ana so a zo a kama Nijar wannan tashin hankali. Kun faɗin da shugaban ƙasa ya bai ce talakawan Najeriya ba, manyan ku ya faɗa. Kuma manyan ku da suka fito suna ƙaryata, ba su ce ƙarya na ba. Shugaban ƙasar Nijar ba su kirayo manya daga Najeriya ba a zo wurin 'yan ta'adda da suka ba shugabin nan mu wannan labari na cewa ga abin da ake yi ba. Shugabin nan ku ba su fito suka ƙaryata wannan magana ba. Sannan ba su ce sun je sun bincika ba, kawai cewa sun kai ƙarya na. Batun kuɗi da an ka ce an ba Tinubu, ba su to suka ƙaryata ba. Shugaban ƙasar Nijar ya faɗi gaskiya fa, kuma da yawan ku sun san gaskiya ce aka faɗa. Amma son zuciya da cikin wasunku da malamma da yawa waɗanda ya zan karnan farauta ne na 'yan siyasa, sun fito suna kare 'yan siyasa, waɗanda dama ko Alkur'ani ya yi bayanin ire-iren waɗannan. Idan ƙarshen zamani ya zo, za ka ga mawaƙi shine ke faɗin gaskiya, malami ya dawo yana ƙarya. Ga ta nan ta fito waza ɓalalo. Kar in sauka daga cikin maudu'i na. Da shugaban ƙasar Nijar ya fito ya wagga bayani, sai aka turo karnan farauta irin su Rarara, matsiyaci, ya bada kwana 20. Ni Allah Allah nake kwana 20 ga ta yi in ga waƙoƙin da za a yi. Ya zo ya juya wannan akala ta kada hankalin ku 'yan Najeriya ya kawo da cewa a je a yi bincike. Wannan matsala da ake ƙoƙarin a tufka a Najeriya ina take? Sai aka turo muku mawaƙa da sauran shiriritattun mutane domin su kawar da hankalinku, kuma gashi sun kawar da hankalin mutane. To mu gaya muku gaskiya guda, mu 'yan Nijar, wannan makirci da ake kullawa daga can Najeriya a ce a kashi Nijar ba zai aiki ba a Nijar fa.
Amma ku sani, ƙaiƙayi aka ce koma kan masheƙiya. A Najeriya ne wannan abun fa duk zai riga da ya ƙare. Iyayenmu suna nan a cikin Najeriya, don duk wanda ya girme mu, mu uwayenmu ne. Uwayenmu na nan, ƴan uwanmu na nan, abokanmu suna can. Wannan abun ba ma fatan ya ƙare a kai, amma a kai zai ƙarewa. Idan ba ku tashi ba, ku talakawa na arewa, kuka ceci ƙasar ku ba, idan kuna jiran wai 'yan siyasa su ce muku wane bai muku daidai ba, ku zo ku yi ta zagin mu shugabannin mu na Nijar, wannan za mu iya mu yafe muku mu ƙyale ku. Amma masifar da take tunkarar ƙasar ku, wallahi ita ce muke jiye muku ciwo, ita ce kuma ba ma so ta faru gare ku. Wannan ƙasa ta Faransa, shugaban ƙasar ku Bola Ahmed Tinubu ya ƙulla alaƙa ta soja da ita. Gashi shugaban ƙasar na Faransa da kanshi ya fito ce akwai alaƙa ta soja Faransa da na Najeriya. Ku kun jiya daɗa yanzu kan nan farautar na Tinubu sun yi shiru, ba su ce ƙala ba. Shi Emmanuel Macron ya fito ya faɗi haka. Sannan inda shugaban ƙasar Nijar ya ce akwai iko, akwai kaza, surtu na yankin Benin, a kwanan gada mun ga jirgi ya haɗari a wannan wuri, jirgi helicopter, gashi nan sojawan Faransa ne a ciki. Kun ga gaskiyar da Tchiani yake faɗa, ga ta nan. To mu babban matsalar da muke so ku gane, ita gaskiyar da za mu gaya muku, wannan almundahana da ake shirya ma Nijar, idan take faruwa a Najeriya za ta ƙare, saboda dama ana yi. Ƙasar ku, 'yan Biyafara da suka so a yi raba ƙasar ku gida biyu, a ba su rabi, 'yan kudu a ba su rabi, za su ɓullowa Faransa ta kara musu ƙarfi. A da Nijar ita ce ta kama ma Najeriya. Duk duniya kafin alim babu wata ƙasa da ta zo ta kama ma Najeriya a yaƙi waɗannan ƙasashe sai Nijar kaɗai. An sa muku ido, an ƙyale ku saboda ba a san ku, amma Nijar ta ce mu ƴan uwanku ne. To mu yanzu kun ɓata da mu, kun ga idan za ku yaƙi ba mu zauwa mu taya muku. Mun dogara da Allah, kuma kun dogara da Allah. Duk wanda ya sha ruwa, ruwa su zai ci. Don haka mu abin da muke so ku gane, ƙasar ku za ta iya ta rabu biyu, 'yan Biyafara su fito, Bello Turji shi ma shi kama nashi yanki, yankin da Zamfara. Najeriya sai ta rabu gida shidda ko biyar, kowa ya kama ƙasar shi, fiye da yadda kuka ƙasar Libya ta faru. Ba ma fatan ƙasar ku ta lalace, ta ɗaiɗaice. Don haka a ƙarƙashin wannan kira na ƙarshe, waɗanga yara da ake turowa kuna zage shugabannin nan mu, ku mai da shugabannin nan ku kamar shugabannin nan mu kamar su ne shugabannin nan ku, ku mai da su kamar su ne ubannan ku. Saboda idan matsala ta faru gare ku, mu muna ƙoƙarin mu nuna cewa ku namu ne don mu taya ku. Idan kuka ɓata da mu, kuka ɓata da mu, mu ne maƙwabtan ku. To na rantse da girman Allah, duk matsalar da ake kimtsowa daga Najeriya ce a kata Nijar ba za ta taɓa aiki ba, kuma a Najeriya za ta koma ta yi aiki. Kun ga ƙasar ku waɗannan matsaltsalun su ne za su faruwa. Ga Boko Haram, ga Kilakurawa, ga 'yan Biyafara, ga 'yan kudu na addaba ku. Dama su 'yan kudu suna kallon ku ba ma 'yan Najeriya ba ne ba, su suna kallon ba tare suke da ku ba. Kun sani mawaƙansu, ku ne ka sauraron mawaƙansu, su ba sa sauraron ku. Kuna alfahari da cewa arewa wane ne, Najeriya wace ce, Ingilishi da sauransu kuke faɗa. Wallahi 'yan kudu ba su san ma kuna yi ba. Su suna kallon ku ba ma tare kuke da su ba, kawai dai alaƙaƙai ne aka haɗa su da ƙarhi da yaji da ku. Mu ne naku, kun guje mu saboda mi talakawan ku da daman su ba san aikin da suke ba, saboda shugabannin nan ku ba su da hankali. Su babu abin da aka ba su illa sata da yaudara da cin amana talakawa, amma kun kasa ku gane. To kirana na ƙarshe zuwa gare ku, wallahi idan za ku farka da kwana, ku farka ku tashi 'yan arewa, ku nemi incin ku. Duk inda kuka ji an ce akwai base base ga ta can, kuna da yawa sama da na Niger. Wallahi ku je ku yi dandazo, ku zamna wurin nan, ko ba ci ba sha, sai waɗannan soja sun bar muku ƙasa. Wallahi in ba haka ba za su rikita muku ƙasa. Can wancan yanki ba ma ban bone su taso a ce za a raba ƙasa nan, su ma su ce a ba su yanki. Ƙasar ku ta yakuce ta shiga uku, mu kuma 'yan Niger ba zan wawa za mu yi mu taya ku ba. Kuma 'yan gudun hijira mu hana su shigo. Kun ga matakin da shugaban ƙasar mu na Niger yanzu ya ɗauka na cewa duk wanda zai shigo a Niger sai an san me zai kashi, me zai yi, kuma wurin wa zai zauwa. Idan an ga wani abu a kore shi, zai shigo a cikin ƙasa ba. Kenan wallahi summa tallahi ku wanke kwanonin cin abincin ku tun yanzu da wuri, tun ƙasa ba ta lalata muku shi ba. Wannan shine magana na na ƙarshe game da abin da shafi wannan matsala ta 'yan Najeriya da 'yan Niger. Bi iznillahi ta'ala wannan bidiyo shine na ƙarshe, ba zan sake magana ba game da wannan abun, sai dai inda kwai labari in zo in ka, in ba labari ba ba zan koma kawa wani bayani da abin da shafi dangantakar Niger da Najeriya ba ko wani rikici. 'Yan arewa, idan za ku farka, ku farka. Idan ba za ku farka ba, ku ci gaba da zama cikin barguna ku sha bacci. Wataran za ku sha mamaki ba fata ba. Mai magana Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah, amanan wannan Baba Tchiani kenan, shugaban ƙasar Niger. Vive le Niger!